هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna huɗu ne ko 6 ga watan Jimadal Akhir, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, don ci gaba da karatun littafinmu a wannan masallaci Taysirul Allam, sharhin Umdatul Ahkam. Muna cikin majalladi na biyu. Idan ba a manta ba, muna cikin babul qada, babin da ke magana akan hukunci tsakanin mutane. Idan ba a manta ba, satin da ya wuce mun karanto hadisi na 369, hadisin Abdurrahman bin Abi Bakrata qal, ya ce kataba abi wa katabtu lahu ila ibnihi Abdullah bin Abi Bakrata wa huwa qarin bisijistan ألا تحكم بين اثنين وأنت غضبان، فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يحكم أحد بين اثنين وهو غضبان. وفي رواية: لا يقضين حكم بين اثنين وهو غضبان. Imam Bukhari da Imam Muslim sun yi tarayya wajen fitar da hadisin. Ya ce hadisi daga Abi Bakrata, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce na rubuta wa babana, ko kuma wa katabtu lahu, na rubuta masa leta, ko shi mahaifin nawa ya rubuta leta zuwa ga ɗansa da ake cewa Abdullahi bin Abi Bakrata. An gane ko? Yana hukunci ko yana alƙalanci a wani gari da ake cewa Sijistan. Ya ce Allah tahkuma bayna ithnaini wa anta ghadban, kada ka yi hukunci tsakanin mutane biyu alhalin kana fushi. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, domin ni na ji manzon Allah yana cewa la yahkum ahadun bayna ithnaini wa huwa ghadban, kada wani mutum ya yi hukunci tsakanin mutane biyu alhalin yana fushi. An gane ko? Ba daidai ba ne kana halin fushi ka yi hukunci tsakanin mutane biyu da suka kawo maka husuma tsakaninsu. Wafi riwayatin, a wata riwaya ya ce la ya ƙadiyanna hakamun bai na thnaini wa huwa ghadban, kada wani mai hukunci ya yi hukunci tsakanin mutane biyu alhalin yana fushi, har sai ka yi mai, har sai ka sauka, sannan sai ka yi hukunci. Mala ya ce cikin wannan hadisi za mu gane cewa ashe haramun ne alƙali ko wani mai hukunci ya yi hukunci tsakanin mutane biyu yana mai fushi. Mala ya ce kuma wannan haramci da na faɗa, la khilafa bainal ulama, babu saɓani tsakanin malamai kan cewa haramun ne yin hakan, har sai lokacin da mutum ya samu natsuwa sai ya yi hukunci, a lokacin ne zai yi hukunci na adalci. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine hadisin da muka karanta. Hadisi na yau, alhadisu sabi'u, alhadisu sab'una ba'da 300, hadisi na 370 daidai. An Abi Bakrata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir thalathan? قلنا: بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله، وعقوق الوالدين. وكان متكأ فجلس فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور.
فما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. أخرجه البخاري ومسلم. ما ليش حديثي دقى أبي بكرة الله يقارى مسيدا يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من زان الله سيرد أمينشن الله يتي: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ Shin ba zan ba ku labari ba dangane da wasu manya-manyan zunubai, manya-manyan zunubai? Thalathan, so uku manzan Allah ya dinga faɗin wannan kalma, yana cewa: ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir. So uku manzan Allah ya faɗa, shine thalathan. Qulna bala ya rasulullah, muka ce e ya manzan Allah, ba mu labari kan manya-manyan zunubai, menene su? Qal, sai manzan Allah ya ce, na ɗaya, al-ishraku billah, haɗa Allah da wani. Haɗa Allah da wani yana cikin manya-manyan zunubai wanda duk wanda ya mutu yana yin su, yana yin wannan aiki, ba shi ba shiga aljanna. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billah faqad dalla dalalan ba'ida. An gane ko? Ubangiji subhanahu wata'ala baya yafewa mutumin da ya mutu yana haɗa shi da wani, wannan mutumi ba zai shiga cikin rahaman Allah ba. Abu da ɗaya kenan. Abu na biyu, wa uququl walidai, saba wa iyaye. An gane ko? Saba wa iyaye yana cikin manya-manyan kaba'ir, yana cikin manya-manyan zunubai waɗanda Allah ya hana mutum ya aikata su. Amma waɗannan zunubai idan mutum bai mutu yana yin su ba, an gane ko, sai ya tuba, Allah zai yafe mai. Amma akwai aƙidu cikin aƙidun musulunci da suke cewa idan mutum ya aikata kaba'ir to ya kafirta. An fahimta ko? Ya kafirta, ba musulmi ba ne. Amma aƙida na gaskiya, aƙidan musulunci, kitabu wa sunna, shine duk wanda yake aikata kaba'ir musulmi ne. An fahimta ko? Khawarij suka ce ba musulmi ba ne. In mutum ya sha giya ya kafirta. An gane? Zina kafirci. An gane ko? Saba wa iyaye kafirci, kaza kafirci. Duk waɗannan kaba'ir ɗin suka ce duk wanda ya yi shi to suka ce ka kafirta. Amma aƙida na musulunci na manzan Allah da ya rayu a kai shine duk wanda ya aikata kaba'ir idan ya tuba Allah zai yafe mai, ba kafirci ba ne. Wa huququl walidain, da saba wa iyaye, yana cikin zunubi mafi girma mutum ya zamanto yana saba wa mahaifansa. An gane? Ta kowane irin siga. Illa iyaka abin da aka ce shine idan iyaye suka umarce ka da abin da yake saɓon Allah ne, to a nan ne ba za a yi biyayya ba. Saboda faɗin manzan Allah, la ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Ba a saba wani mahalicci, wani bawa a wajen saba wa Allah, ba a ma wani mutum biyayya ko shi waye. Tunda haka ne, ko da su iyayenka ne idan suka ce kai abin da yake saban Allah ne, to ba za ka yi ba. Amma shi ma wajen rashin yin ba za ka masu rashin kunya ba. An fahimta ko? Sai ka bi da hikima ta yadda za su fahimce ka. Huququl walidai, dan girman haƙƙin iyaye ko, Ubangiji subhanahu wata'ala saboda tsabagen girman haƙƙinsu sai ya haɗa bautansa da yi masu biyayya. Ya faɗa haka cikin suratul Baqara, ya faɗa cikin suratul Nisa'i, ya faɗa cikin suratul An'am, ya faɗa cikin suratul Luqman, ko ya faɗa kuma ina, ya faɗa cikin suratul Isra. An fahimta? Dukkanin waɗannan ayoyi Ubangiji yana magana akan haƙƙin iyaye. Bayan ya ce a bauta mai, sai ya ce kuma abu iyaye. Anishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Luqman kenan. Ka gode mun sannan ka gode wa iyayenka. Ilayya al-masir, gare ni ne makoma take, ni da kai da su dukkaninku za ku dawo gare ni. Subhanahu wata'ala haka ya faɗa. Kaga godiya ya ce a masa, sannan kuma a godewa iyayenka, su ne suka yi silan zuwanka duniya. Wa idh akhadha Allahu mithaqa bani Isra'il la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana. Mun riƙe alƙawari da bani Isra'il, In ji Ubangiji, kada su bauta wa kowa sai ni, sannan iyaye biyu a kyautata musu. An gane? Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn as-sabil wa ma malakat aymanukum. Ita kuma Nisa'i kenan. Ubangiji ya ce a bauta mu, kada a haɗa ni da wani, sannan iyaye guda biyu a kyautata musu. An gani? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wakhfid lahumu janaha dhilli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Duk ayoyi da suka yi magana akan haƙƙin iyaye, ba ayan da ta fayyace abun filla filla kamar wannan aya. An fahimta ko? Ubangiji ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Ubangiji ya zartar da hukuncin cewa kada a bauta wa kowa sai shi, sannan iyaye biyu a kyautata musu. Ya ce in ma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhuma. An gane ko? A ga a fahimta kibara, akwai bambanci tsakanin alkibru da alkibara. An gane? Ba'u ɗin nan fataha za a mata, shine me? Shine girma, tsufa, dattijantaka. An gane ko? Kibara. Amma idan ka ce alkibru, shi kuma menene? Girman kai. So kaga Ƙur'ani sai an yi a hankali, wasali za ka iya canza ma'anar Alƙur'ani. In ma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, idan girma ya zo wa ɗaya daga cikinsu, ko mahaifi ƙila ba mahaifiya, ko kuma akwai mahaifiya ƙila ba mahaifi, amma tsufa ya kama su, ko kuma dukkaninsu suna nan amma sun tsufa, yanzu suke neman agajinka da taimakonka. Allah ya ce fala taqul lahumu uffin, kaka ce masu uff. Me yasa? Me yasa akai kaza? Gaskiya ni ban ji daɗi ba. An gane? Kakka ce masu wannan kalma uff. Wala tanharhuma, kakka masu tsawa, ka suna magana ayi tsawa ayi faɗa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa masu magana na girmamawa, na darajtawa. An gane? Saboda haka kaga Ubangiji yana haɗa bautansa sai kuma ya ce abi iyaye. An fahimta? To a cikin wannan hadisin yana cikin manya-manyan kaba'ir shine uququl walidain, saɓawa iyaye. Wani babban malami da ake cewa Shamsuddin Zahabi ya rubuta littafi da ake kiran shi Al-Kaba'ir. An gane? Sunan littafin kenan, Al-Kaba'ir. A cikin shi duk abin da malam ya jero yana magana ne akan zunubi, zunubai, zunubai, shan giya, zina, caca, wane ne, saba alkawari. An gane? To a ciki sai ya kawo uququl walidai, saba wa iyaye. A ciki ya kawo al-ishraku billah. Kai babin shi ma na farko ya ce awwalu, an gane? Awwalul kaba'ir al-ishraku billah. Cikin babin na farko abin da ya rubuta ya ce al-ishraku billah, haɗa Allah da wani, mutum ya mutu yana haɗa Allah da wani, sannan saba wa iyaye. Allah ya gane da mu. Wa kana muttaka'an, manzo Allah lokacin da yake faɗin waɗannan kalmomi guda biyu, al-ishraku billah wa huququl walidain, manzo Allah muttaka'an ya gida, shine muttaka'an, ba kwance yi ba, ba yana kwance ba, a'a ya gida, irin zaman dattawa da zaka ga suna yi, idan an ɗan gaji sai a ɗan sa filo haka, sai a ɗan karkace. To wannan shine kishingida. Ya ce fajalasa, bayan manzon Allah ya yi wannan kishingidan sai ya tashi sai ya zauna. Yana faɗin waɗannan kalmomi al-ishraku billah wa huququl walidain, duk lokacin yana kishingide. To amma da ya tashi faɗin kalma na gaba, fajalasa, sai manzon Allah sai ya tashi sai ya zauna da kyau. An gane? Faqal, sai ya ce da sahabbai, ala, ku tsaya ku ji, kowa ya buɗe kunnen shi. Wa qawlu zur wa shahadatu zur, da maganan ƙarya da shaidan ƙarya. An gane? Maganan ƙarya, in ka tashi faɗin magana ba haka take ba, ka san ba hakan ba ne, kuma sai ka faɗe ta akan kana da yaƙinin kaman gasken ne.
Ka faɗa magana wanda kai haƙiƙanin maganan nan ka san ba haka take ba, amma don son zuciya ko wani buƙata naka da kake son ka ta biya, sai ka faɗa magana na ƙarya don biyan buƙatanka ko don ka faranta wa wani. To wannan yana cikin manya-manyan kaba'ir. Don munin sama manzon Allah sai da ya tashi ya zauna. Wa shahadatu zur, shaidan ƙarya, baka gani ba, baka nan aka yi fa, sai ka zo ka ce ai kaza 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 aka yi, lokacin ma ina nan yayi kaza, kuma baya nan ba. Wannan shine ake cewa shaidan zur da magana na zur, ƙarya ne kawai don me? Don ya ɓata wani, shi kuma ya samu shiga, ko kuma don biyan wata buƙata tasa. Ya ce fa ma zala yukarriruha, bai gushe ba yana maimaita wannan kalmar. Shi manzon Allah yana cewa ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ku daina maganan ƙarya, ku daina shaidan ƙarya, ba kyau. Hatta qulna laitahu sakat. Manzon Allah ya ce, sahabbai kai suka ce har sai da muka yi tsammanin kai ina ma manzon Allah da ya shiru, an mun fahimta. Saboda me? Maimaita kalmar da ya dinga yi yana nuna duk abin da kaga manzon Allah ya makale masa yana maimaitawa, to akwai hatsari akan wannan abu, yana da mugun hatsari. Sahabbai suka ce ina ma manzon Allah ya yi shiru, ai mun fahimta. Amma ba su gane ba, yana son ya isan masa da sako da al'umman da za su zo bayan su. Mala ya ce abin da za mu fahimta cikin hadisin nan, taqasimu dhunub ila kaba'irin wa sagha'ir, an kasabta zunubai zuwa manya da ƙanana a cikin hadisin manji. Wa yadullu lahu aidan qawluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki yana nuni zuwa ga haka. Allah ya ce cikin suratul Nisa, in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci manya-manyan ababen da muka hana ku, za mu kankare maku sayyi'at, ƙananun zunubai. An fahimta ko? Idan dai kun nisanci manya ba kwa yi, to ƙananun za mu yafe maku. Wannan suratul Nisa'i. Malai ce ikhtalafa ulama'u, malamai sun yi saɓani fi tamyizul kabiratu min as-saghira, wajen bambance wai menene babban zunubi sannan kuma menene ƙananun zunubi. Malamai sun tattauna, sun ƙara wa juna ilimi akan haka. Yace wa ahsanu ma hadatha bihi al-kabiratu ma qalahu Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah. Yace mafi kyawun abin da suka tattauna dangane da ma'anan kabiratul dhunub shine abin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Yace innaha ma fihi haddun fid dunya, duk abin da akwai haddi a duniya, aka ce duk wanda ya aikata kaza za a masa kaza, to wannan kabira ce. An fahimta? In ji wa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk abin da aka ce Allah ya ce duk wanda ya kaza to a masa kaza a duniya tun kan ya zo wajena. An gane? To wannan ana ce mai kaba'ir. An fahimta? Ana ce mai manyan zunubai. Kamar me? Zina ko sata. Azzani wazzaniyatu ko fajliduhum ko 80 jalda. Azzani wanda ya zina da wacce ta yi zina, mace ko namiji wanda ba su taɓa aure ba, a masa bulala ko a masa bulala. Wancan aya nake son in kawo, wasariqu wasariqatu faqatu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun Hakim. Da ɓarawo da ɓarauniya, an gane? Allah ya ce a yanke masu hannaye jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka aikata, nakalan min Allah, a matsayin uquba daga wajen Allah, wallahu azizun Hakim. So kaga wannan aya da take cikin suratul Ma'ida tana nuna akan me? Haramcin yin sata. Sannan kuma idan mutum yayi ga me? Ga sakamakon da za a mai na yanke hannu. To kaga akwai haddi me a duniya ga duk wanda ya aikata ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan, ko zina ko wannan abu ko sata. Sai ya ce aw wa'idin fil akhirah, ko kuma a'a babu hukunci abin da za a yi a duniya ga wannan zunubi, amma akwai narkon azaba a lahira da za a ma wanda ya yi wannan zunubi. Kun fahimci bayanin? Akwai mai azaban da Allah ya tanadar masa a ranar tashin kiyama ga duk wanda ya aikata wannan abin, shi ma ana ce mai kaba'ir. Kamar me?
Kamar menene Allah ya ce za a yi azabansa a lahira? Shan giya. In mutum ya sha giya, shan giya a lahira ake fara yin azaba ko tun a duniya ana iya yi? Mashayan giya tun a duniya ana yin bulala ko? Ana yin bulala ai. Ana yin bulala. Menene wanda aka ce ba za a yi ma mutum hukubansa a duniya ba sai an ji lahira? In yayi a bashi a nan. Na'am? Ban ji ba? Shirka. Duk wanda ya mutu yana gaskiya ne. An gane ko? Duk wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani. Duk wanda ya mutu yana haɗa Allah da wani. A nan duniya ba za a mai ba, amma ranar tashin kiyama Ubangiji subhanahu wataala zai mai me? Zai masa azaba. Yanzu da mutum zai mutu yana shirka a duniya, ba a ce ga abin da za a masa ba, ko? Tunda menene tsakanin shi ne da ubangijinsa subhanahu wataala. Sai Allah ya ce to ku bar shi, in ya zo wajena ni zan hukunta sa. To shine awwa idin fil akhirah. Sai ce au khatamu bil la'ana ko bi la'anatin, ko kuma aka cika maganan, aka yi completing maganan da tsinuwa. Duk abin da aka faɗa a cikin laifin sai aka ce Allah ya tsine ma mai aikata wannan, to shi ma ana ce mai kaba'ir. Kamar me? Kamar me? Aw ghadabun, ko kuma fushi, ko kuma aka ce duk wanda ya aikata zunubi kaza to Allah ya yi fushi da shi. Kamar me? Riba. Fushi ne a ciki, yaƙi ne. A ita fa in lam taf'alu fa'zanu bi harbin min Allah wa rasuli. Yaƙi ne ai zaka yi tsakani, ba fushi ba ne. Annabimanci na bijirewa iyaye, Allah yana fushi da mutum, haka ne. Sannan kuma me? Akwai ayan da ta dunkule, kuna ji? Ta dunkule tsinuwa da kuma fushi. Ba zai kawo min ita cikin suratul nisa'i? Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi, sai ce me? Wa la'anahu wa adda lahu azaban azima. An game wannan kalmomin a cikin wannan aya. Wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, to Allah ya ce to ga sakamakon shi, ku kwantar da hankalinku. Fajaza'uhu jahannam, gidan shi na farko ita ce jahannama, khalidan fiha, zai dawwama a cikin jahannaman. An gane? Wa ghadiba Allahu alai, Allah yayi fushi da shi. Kaji kalmar gadabu ko? Allah yayi fushi da shi. Wa la'anahu, ya tsine masa. Wa adda lahu azaban azima, yayi masa tanajin azaba mai girma. An fahimta? To kaga bil la'ana aw ghadabun, tsinuwa ko kuma fushi, kisan kai, ka kashe mutum haka kawai, to waɗannan ababe sun hau kan mutum. To wannan ana ce mai kaba'ir. Duk wanda ya kashe mutum da gangan ya aikata kaba'ir. An fahimta? To amma maganan shin zai dawwama a cikin wuta ko ba zai dawwama ba, malamai sun ƙara wa juna ilimi. Abdullahi dan Abbas yana gani ina, ai Allah ya ce wa man fajaza'uhu jahannama khalidan fiha, suka ce khalidan fiha, Allah ya ce zai dawwama. Wasu malamai suka ce a'a, Allah zai iya yafe masa. Ina fata an gane. Aw nafyu imanun, ko kuma aka kore wa mutum imani cikin wannan zunubi, aka ce duk wanda ya aikata kaza to bai da imani. Duk wanda ya aikata zunubi kaza to bai da imani. Kamar me? Wani aiki ne aka ce duk wanda ya bai da imani? Sata. Sata ba a ce bai da imani ba a nan. Zina. La yu'minu, manzo Allah ya ce. Kisa. Aka ce bai da, a'a, ina son lafazin hadisi ko aya ya zo akan cewa an kore masa imani, wani laifi ne? Na? Yawwa, makwabci nake son a ce. Manzo Allah ya ce la yu'minu, la yu'minu, la yu'minu man la ya'manu jaruhu bawaqirahu. Haka manzo Allah ya faɗa. Ya ce bai da imani, bai da imani, bai da imani wanda makwabcinsa bai amintu daga cutarwarsa ba. Kana makwabcinka yana ɗarɗar, za ka iya cutar da shi, to baka da imani, in ji manzo Allah.
Sannan kuma ya faɗa a hadisin Bukhari, ya ce la imana liman la amanata la, wala dina liman la ahada la. Haka manzo Allah ya faɗa. Ya ce babu imani ga wanda bai da amana, ba imani, ba imani. Wala dina liman la ahada la, babu addini ga wanda bai da alƙawari. An fahimta? To kaga an kore masa imani a wannan hadisin ba. Aw dukhulul jannati fa huwa kabiratun, ko kuma aka ce a'a, duk wanda ya aikata zunubi kaza Allah zai iya sa shi aljanna, amma zai iya sa shi wuta, amma za a fito da shi wata rana a shigar da shi aljanna. To shi ma kabira ne. Ina fata an gane. To dukkan waɗannan Sheikhul Islam ya ce ana ce masu me? Kaba'ir, zunubi ne mai girma. Anna a'zama dhunuba ash-shirku billah, ya ce mafi girman zunubi shine hada Allah da wani, li'annahu ja'alahu sadrul kaba'ir, domin ya sanya shi ya zamanto shine manya ko manya manyan zunubai, ko shine tushen kaba'ir. Wa qad qala Allah ta'ala, haqiqa Allah maɗaukaki ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, suratul nisa. Na karanta aya. Wa hal huna ashaddu min jahadi ni'ami rabbi tabaraka wa ta'ala, shin a nan akwai mafi tsananin jayayya fiye da mutumin da ya jayayya da ni'imar Ubangiji? Babu cikin bayi. Bisarfi shay'in min ibadatihi ila ghairi, ta yadda ya tasrifin bautan Allah zuwa ga waninsa. Allah ake bauta mawa shi kadai, sai ya ɗau haƙƙin bautan Allah sai ya ba wa wani Allah. Neman arziki, neman lafiya, neman haihuwa, sai ya kai ma wani Allah. Shin akwai mutumin da yake mafi jayayya bisa ga ni'iman Allah fiye da wannan bawan? Babu. Ya ce izamu huququl walidai, za mu fahimta a cikin hadisin girman haƙoƙin iyaye. Iz yayin da qarrana haqqahuma bi haqqillahi ta'ala, ta yadda Allah ya haɗa haƙƙinsa da haƙƙin iyaye. Wa zakara zalika, wa qad zakara Allah ta'ala haqqahuma ma'a haqqihi fi kathirin min mawadi'il Qur'anil Karim. Haƙiƙa Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambaci haƙƙoƙinsu tare da haƙƙinsa a cikin da yawa a gurare daban-daban a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah ya ce anishkurli wal walidayka, suratul Luqman, ka gode min ka gode wa iyayenka. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidayni ihsana, Isra'i. Mala ya ce ila ghairi zalika min al-ayat, da wani haka cikin ayoyi daban-daban da muka kawo. Yace na biyar, khadaru shahadatu zur, za mu fahimta a cikin hadisin hatsarin da ke cikin shaidan ƙarya, wa qawlu zur, da magana na ƙarya, wa taharimi, da kuma haramcinsa. Na faɗa muku kwanaki cewa akwai waɗanda sana'ansu ne wannan aiki, ko a kotuna suna nan, a kotuna suna nan, nema suke ka ɗauke su wannan aiki ka biya su. To wannan haramun ne, wuta suke ci. Faqad ihtamma bihi man nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi'tidali hay'atihi. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna damuwansa dangane da ƙaulul zur da shahadatu zur, ta yadda ya daidaita zamansa a yayin da zai ambace su. An fahimta? Da yana kishingide yana faɗin kalmomi, da ya tashi faɗansa sai ya tashi ya zauna saboda muninsu. Wa takrir tahdhiri minhuma, da maimaita gargaɗi da ya dinga yi a kansu, akan mutane su kiyaye su. Lima fihi ma min mafasid azima, saboda abin da ke cikin su na banna mai girma, min qati haqqi sahibil haqq, ta yadda ake yanke haƙƙin ɗan mutum a ɗauka a bawa wani. A yanke haƙƙin ɗan uwa ne, ko an zo an ba da shaida na ƙarya a kotu, sai a ɗauki haƙƙinka a ba wani saboda wannan rantsuwan da aka yi da ƙarya. Wa idkhalil zulm ala al mashhud la, da kuma shigar da zalunci akan wanda aka ba da shaida a kansa. An gane? An zalunce ka saboda an zo an shaida ƙarya a kanka, an ba wancan haƙƙinka. Wal kadhib, da ƙarya, wal buhutan, da ƙage da ake yi, wa tadlilul quda, da batar da alƙalai da ake yi, ta yadda ake juyar da hankalinsu. An gane? A kawo abin kes ɗin da yake ba haka ba, don a nuna masa haka ne ta hanyar shaidu waɗanda suke na ƙarya. Fa yahkumu bima huwa khilaful haqqi fil batin, sai alƙalai su yi hukunci da abin da yake saɓanin gaskiya a baɗini. A baɗini wannan ne ke da gaskiya, amma sanadiyyar shaidan da aka kawo, shi alƙali yana amfani da zahiri. An gane?
Tunda an kawo shaida, sai ba wanda ya kawo shaida gaskiya. An fahimci bayanin? Yawwa. Ila ghairi dhalika min al-mafasid al-uzma, zuwa ga wani haka na daga banna waɗanda suke masu girma. Mala ya ce ihtamma an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bi shahadati zur. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna damuwansa dangane da shaidan ƙarya, li'annan nasa, domin lallai mutane, yatasahaluna fiha, suna sakaci da shaidan ƙarya. Ma'ana an ɗauke ta is nothing haka a cikin al'umma, ba komai ba ne mutum ya yi shaidan ƙarya. Wani ba kana nan aka yi ba? Eh, ina nan. Ko da wasa ne zaka ga ana wannan abun, to ba daidai ba ne. Li'annan nasa yatasahaluna fiha, mutane na sakaci da wannan abu. Fayajtari'una 'alaiha akthara mimma yajtari'una ala ghayriha min al-ma'asi. Mala ya ce sai kaga suna tsageranci akan irin wannan kalmomin. An gane? Akthara mimma yajtari'una ala ghayriha min al-ma'asi, fiye da tsagerancin da suke yi ga wani sabo wanda ba wannan ba. Sai kaga mutane na wuce iyaka a wajen shaidan ƙarya, sun ɗauka abin kamar ma ba komai ba ne a cikin al'umma. Haka ake yi. To mala ya ce wallahi mutane su kiyaye, saboda ga abin da manzo Allah ya faɗa. Ya ce nushun nabi sallallahu alaihi wasallam, za mu fahimta nasihan manzon Allah cikin hadisin, wa tablighuhu li ummatihi kullu ma yanfa'uhum, da isar da shi da ya ga al'ummansa, ya isar da me? Dukkan abin da zai amfanar da al'umma sai da manzon Allah ya faɗa. Haka wani sahabi ya ce duk abin da manzon Allah ya san alkhairi ne, sai da ya nuna mana mu sahabbai kan cewa mu bi wannan abin mu aikata shi. Duk abin da yake sharri ne, manzon Allah sai da ya hana mu. An fahimta? Wa tahdhiruhu mimma yaduruhum, sannan manzo Allah ya hana su duk abin da zai cutar da su. Manzo Allah ya hana mu duk abin da zai cutar da mu a cikin hadisin, kuma ya faɗi abin da zai amfanar da mu. Fa salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai ya da amincin Allah ya tabbata a kansa, a gare shi. Mala ya ce husnu ta'alimihi sallallahu alaihi wa sallama, za mu fahimta kyakkyawan koyarwansa sallallahu alaihi wa sallama, me kyakkyawan ilmantarwa, me ilmantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko teaching methodology na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. حينما ألقى عليهم هذه المسائل المهمة بطريق التنبيه. ما ya ce ta yadda manzan Allah ya jefa masu wannan mas'aloli masu mahimmanci ta hanyar mai tambihi, faɗakarwa. Ya ce masu su kiyayi al-ishraku billah, uququl walidai, qauluz zur, shaidan zur. Tambihi tana zauwa ya dinga masu, ba wai dan da bai taɓa faɗa masu ba, tambihi ya masu. Liyakuna a'laqa fi azhanihim, domin ya zamanto ya ratayu da kwakwalansu, ya zamanto abin ya dawwama a cikin kwakwalansu. Shi yasa manzon Allah ya dinga maimaita kalma. Wa arsakha fi qulubihim, kuma ya zamanto ya tabbata a cikin zuciyansu. Ina fata an gane. Shi yasa manzo Allah ya ce ala wa qawlu zur, ala wa shahadatu zur, ya dinga maimaita. Yace yuradu bi huquqil walidain, za mu fahimta a cikin hadisin abin da ake nufi da saba wa iyaye, kullu ma yakrahani, duk abin da iyaye ba sa so, min al aqwal, na maganganu, wal af'al, da ayyuka, to ka kiyaye. Duk abin da ba sa so na magana, wanda idan ka faɗa masu zai masu zafi, ko wani aiki wanda in ka aikata ba za su so hakan ba, to wallahi ka kiyaye idan kana son ka gama da duniya lafiya. Wannan hayo an uquqihima, sannan kuma za mu fahimta a cikin hadisin an yi hani dangane da saba masu. Yaltamizu biruhuma, wannan hanin da aka yi ya lizumtar da cewa to kenan wajibi ne mu yi masu biyayya, wajibi ne mu lizumci yi ma iyayenmu biyayya tunda an hana mu saba masu. Wa huwa alqiyamu bima yuhibbanihi, shine mu tsayi da abin da suke so su iyayenmu, ghayru ma'asiyatillah, amma abin da yake ba saban Allah ba. Duk abin da suke so ka yi masu, in dai ba saban Allah ba ne to ka masu. Wal birru bihima fil hayati wa ba'da wafatihima, da yi masu biyayya a lokacin da suke raye da kuma bayan sun mutu. Kaka ce to ai yanzu ba sa nan, a'a, bayan sun mutu ma akwai haƙƙi. An fahimta? Shine duk wani wanda ka san abokanansu ne, to ka dinga zuwa kana gaishe su. An fahimta? Duk wani wanda ka san aminin babanka ne, to tunda mahaifi yanzu bai nan, shi ma ka kyautata mai kamar yadda kake kyautata mahaifinka. Ina fata an gane. Suka ce ko da iyaye ba sa nan, waɗanda suke mu'amala da su, abokanai ko aminai, To wajibi ne su ma ka bi su kamar yadda kake bin iyayenka. Ina fata an gane. Saboda haka yana cikin biyayya gare su ko da bayan sun mutu, ka girmama waɗanda suke ganin girman su. Waja an-nahyu an uquqihima bi aqalli maratibi. Mala ya ce hani dangane da saba masu ya zo a cikin nassin hadisin bi aqalli maratibi, da mafi ƙarancin martaba, da mafi ƙarancin matsayi. Aka ce me? Fala taqul lahumu uffin, kaka ce masu uff, shine wa huwa ta'affuf, shine uff kaka ce. To duk cikin Qur'ani tun daga Fatiha, an gane, har Nasi, ba tun daga Bakara har Nasi kamar yadda wasu suke cewa ba, tun daga Fatiha har Nasi babu inda Allah ya ce kakka bugi iyayenka. Ko akwai? Akwai ayan da aka ce kakka buge su? Babu, ba aya. To sai suka ce tunda cewa aka yi kada ka yi mai, kakka ce masu uf, wanda uf kalma ne a bakinka za ka faɗa su ji zafi, to mafi girma shine ka ɗauki hannu ka yi mai, ka buge su. Ba inda aka ce kuma kakka zage su a ƙur'ani, babu. Amma zagi menene? Babba ne. To sai Ubangiji sai ya fara da aƙallu, sai ce kakka ce masu uf, mafi ƙaranci ƙasa ƙasan rashin girmamawa kenan. To idan ka je na saman shine wa'annan zagi, duka, wane ne, to su kuma wa'annan sun wuce iyaka kenan. Duk wanda ya kai ga wannan matsayi to ya shiga uku, ya lalace. Malai ce isharatun ila ma fawqahu min anwa'il adha, wannan nuni ne ake maka zuwa ga mafi saman waɗannan da aka ce kaka ce uf, to na saman to ya fi cutarwa. In ka saki ka aikata shi to kana cikin danja. Allah ya shirya da mu, Allah ya ba mu ikon rabuwa da iyayenmu lafiya. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda na yi kuskure Allah ya yafe. Sai Allah ya kai mu gobe. Akwai tambaya?
Ina akwai tambaya.
Allah ya sa na sani.
Ina masu amfani da goro ko da laya kuma su ce maka ba za su bar wannan abun ba saboda sun ga amfanin shi.
Ina hukuncin masu amfani da goro ko laya ko?
Eh.
Sai kuma su ce maka ba za su ka masa nasiha, sai su ce ba za su daina ba saboda yana masa amfani. An fahimta?
Kamar irin 'yan masu ɗin sun ce suna faɗa da irin 'yan lantana. Wannan faɗan ya sa sun shiga irin neman magungunan nan. Yanzu za ka ga a ofis ɗin ma wani ma za ka ga yana tauna reza saboda kar ya haɗiye. Ya ce shi ya yarda da wannan abu.
Gaskiya ba a kaiwa wannan matsayi sai an shirka. An fahimta? Wannan kuma abin da kaga yana yi rufa'ida ne. An fahimta ko? Ma'ana kai ne kake ganin kamar yana tauna rezan amma ba tauna yake. An fahimta? Eh, a idon ka ne, ya sihirce idon ka ne. Ya sihirce ido ne. Sihirce idon mutane suke yi, sai su rufe ido. Sai ka ga kamar abin haka ne, alhalin kuma ba haka ba ne. Ina fata an gane. Saboda haka hukuncin wannan in mutum ya sani in ya mutu yana haka ba shi ba aljanna. An fahimta? Amma in ya zo ya tuba kamun ya mutu, Ubangiji zai iya yafe masa. Ina fata an gane. Saboda haka a isan masu da saƙo cewa fa ga hatsarin da ke ciki. Allah ya ce baya yafe wanda ya mutu yana wannan aikin. Duk yanda aka kai da hali, to kakka je ka sa laya. Kakka sa laya. Kakka sa laya. Magana mafi inganci cikin maganganun malamai. Da ka san wasu suna fakewa da cewa ai akwai sahabban da suka halatta laya. An fahimta? Gaskiya wannan ba daidai ba ne, saboda mutane za ka buɗe masu kafa kaɗan sai a yi me? Su abin da aka rataya ma yara, sahabbai zamaninsu suna rubuta wa yara alƙur'ani, an gane, tunda ba su kai su haddace ba, sai a rataya musu a wuya, an gane, sai su dinga yawo suna karantawa don me? Don su iya. To haka suke masu fa. To shikenan sai wasu suka ɗauki wannan sai suka ce ai laya ya halatta. Duk da akwai wasu malamai da suka tafi akan cewa za a iya sawa in na alƙur'ani ne. An fahimta? Amma gaskiya gaskiya ni ina tare da malaman da suka ce ba za a sa ba. Ina fata an gane. Ko ma na menene ba za a sa ba. Wallahu a'lam. Na'am.
Malam, a cikin zunuban nan da ka kira guda uku, ka ce mutum ya tuba a duniya ya tsira. To a kaman wanda Ya mutu, wanda iyayen suka mutu sun yi fushi da shi, kuma sai ya zo ya tuba tunda yana nan da rai ko tana nan da rai. Ya hukuncin
Ko ji tambayan shi, mutum ne ya saba wa iyayensa har ya zamanto suna fushi da shi, kuma bai samu daman neman gafaransu ba har suka bar duniya. To yaya ya zai yi? Malamai suka ce kawai sai ya ta istighfari, sannan kuma ya ta sadaka da nufin kyautatawa a gare su. Ina fata an gane. Kuma yana tawassuli da wannan kyakkyawan aikin kan cewa abin da yawa iyayen shi na rashin daidai lokacin suna da rai, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yafe masa. Ina fata an gane. Ya ta istighfari, ya ta ayyuka na alkhairi, sadaka da sauransu. In ma yana da hali na dukiya, ya gina wani abu dan me? Dan ya zamanto sadaqatul jariya a gare su. Wallahu ta'ala alam. Na'am. Shikenan. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واهم حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو عمل، برحمتك يا ذا الجلال والإكرام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقاضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.